Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato King Jaja TV, a inda muke karanto muku ƙasaitaccen littafin nan mai suna Gwarzon Sadauki, mallakar Abdulaziz Sani Madakin Gini. In mai karatu bai manta ba, a baya mun tsaya a inda Barsad da shi da Insam suka hauro daga wannan ɗakin da aka kai su aka kulle, inda suka nufi hanyar gudu fita daga cikin wannan kurkuku. Yanzu za mu ci gaba. Dakarun da ke can gabansu kuwa suna hango su suka zare takubba suka rugo kansu. Ya zamana cewa ana nema a sa su Barsad a tsakiya a yi musu rubdugu. Ko da su Insaf suka fahimci abin da ke shirin faruwa, sai suka fara banke dakaru ta gaba ta baya. Wata irin tafiyar yaji suka rinƙa yi da dakaru tamkar ana sassaɓe a gona. Duk da cewa dakarun na riƙe da makamai a hannunsu, sai ya zama na banza, domin bazar da su suke yi ta yi tamkar ana karkaɗo busasshen ganyayyaki ƙasa daga kan bishiya. A daidai wannan lokacin ne suka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙarar tsiya. Shi dai wannan ƙaho in dai ka ji an busa shi a wannan kurkuku, to tabbas babu zaman lafiya, kuma alama ce ta cewar akwai fursunan da ke ƙoƙarin guduwa. Shugaban dakaru Gadraz na kwance a cikin ɗakinsa na barci tare da matarsa Ilaila, sai kawai ya ji ƙarar wannan ƙaho. Nan take ya miƙe zaune zumbur yana mai tura Ilaila daga kan ƙirjinsa. Hakan ne ya sa ita ma ta farka daga barcin da take. Ta dube shi cikin alamun damuwa a lokacin da tuni ya sauko daga kan gado ya fara sa kayansa. Ta ce, Wane mai rabon mutuwa? Wane mai rabon mutuwa kuma yake wane mai rabon mutuwa yake ƙoƙarin guduwa daga gidan nan a wannan daren? Gadaraz ya ce, Ni ma abin da nake mamaki kenan. Mutum biyu ne kacal daga cikin fursunoni za su iya yunƙurin guduwa daga gidan nan, wato Insam da Barsad, kuma suna kulle cikin ɗakin horo, babu yadda za su iya fita ba tare da babu yadda za su iya fita bare har su yi ƙoƙarin guduwa. Bari dai na je na gane wa idanuna. Ilaila na jin haka sai ita ma ta yuf ta miƙe tsaye ta fara sa kayanta ta ce, Ai kuwa ni ma ina son na ga ko waye wannan mai tsautsayin wanda ya gaji da rayuwarsa a duniya. Shi dai Gadraz ko kallonta bai yi ba, sai ya ci gaba da shiri ya ɗebi dukkanin makamansa na yaƙi ya sa a jikinsa, sannan ya fice daga cikin ɗakin. Nan da nan ita ma Ilaila ta sa tufafinta da takalmanta. Ko da ta nufi ƙofar fita daga ɗakin sai ta ga layin tsafin mijin nata a ajiye a kan tebur. Al'amarin da ya yi matuƙar ba ta mamaki kenan. Ta tsaya cak tana kallon layar tana tunani da waswasi. Ita dai Ilaila a saninta Gadraz dare da rana baya rabuwa da wannan laya face idan zai kwanta barci da daddare. Sannan yake cire ta daga wuyansa ya ɗora ta akan wannan teburin, kuma da zarar alfijir ya keto yake farkawa daga barci ya ɗauki abarsa ya mai da ita wuyansa. Ko sau ɗaya a tsawon shekaru 2 da ta aure shi ba ta taɓa ganin ya mance da wannan laya ba sai yau. Lalle akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amari. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Ilaila ta yi sauri ta fice daga cikin ɗakin, ta janyo ƙofa ta rufe da makulli, sannan ta falfala da gudu zuwa cikin kurkukun. Duk faɗin cikin wannan kurkuku Ilaila ce kaɗai 'ya mace, babu wani fursuna da ya isa ya mata ko da kyakkyawan kallo saboda tsananin tsoron mijinta da ake yi. Ilaila ta kasance kyakkyawar mace abar kwatance, amma shekarunta za su kai 32 zuwa da uku. Ba komai ne ya sa Gadraz ya auri Ilaila ba face kyawunta da kuma jarumtakarta, domin ta kasance mace mai kamar maza, sannan matsalar rayuwarsu iri ɗaya ce. Gadaraz ya haɗu da Ilaila ne a can kurkukun birnin Misira a lokacin da shi ne shugaban dakaru masu tsaron kurkuku wanda ya kasance na mata ne zalla.
A tarihin wannan kurkuku na birnin Misira wanda aka gina shi sama da shekaru 100 da ɗoriya, ba a taɓa samun fursunan da ta samu damar guduwa daga ciki ba sai Ilela, kuma sau biyu tana guduwa da ƙyar da suɗin goshi Kadiraz ke iya bin bayanta ya kamo ta ya dawo da ita. Amma sai bayan sun yi mugun artabu ya sha baƙar wahala domin sai sun yi wa juna rauni saboda ƙarfin damtsenta na sadaukantakar da Allah ya bata, kawai da ƙarfin sihiri ne yake samun lagonta har ya samu nasarar kama ta. Ba wani laifi Ilela ta yi ba face shiga gidan sarkin Misira domin ɗaukar fansar mutuwar mahaifinta wanda ya kasance bafadan sarki. Sai da ta samu nasarar shiga har cikin turakar sarkin, amma da yake yana da ƙarfin sihiri ba ta gan shi ba, alhali ga shi a kwance a kan gado yana ta faman sharar barcinsa. Nan fa ta kama dube-dube a cikin turakar, ashe waɗansu kuyangi da ke kwance a ƙasa masu taya sarki barci ba barci suke ba, sun ji motsin shigowarta, har sai da ta tsallake su ta nausa cikin turakar sarkin, sannan ɗaya daga cikinsu ta miƙe tsaye cikin sanda ta je ta ɗauki wata ƙatuwar guduma. Ta je ta ɗauki wata ƙatuwar guduma ta katako ta doka a kan wani faifan ƙarfe. Nan take ƙarar faifan ta cika gidan sarautar gaba ɗaya. Dandanan sai ga dakaru da yawa ta ko'ina suna ɓullowa a guje riƙe da makamai. Kafin Ilela ta ankara tuni dakaru sama da guda 40 sun kewaye ta a tsakiyar turakar sarkin. Ƙarar wannan faifan ƙarfen ce ta tashi Sarki Maharat daga barci. Ko da ya miƙe zaune ya ga baƙuwar mace a tsakiyar turakarsa, ga dakaru sun kewaye ta. Ta yi shigar yaƙi, sai ya ƙura mata idanu da kyau ya ga bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa ganin ta ba a birninsa gaba ɗaya. Har dakaru sun yunƙura za su afka mata sai Sarki Maharat ya daka musu tsawa suka ja da baya, sannan ya sauko daga kan gadon barcinsa. Sai ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Ya ke ‘yan mata, wace ce ke, kuma wane ganganci ne ya kawo ki har cikin turakata domin ki min sata?" Ko da jin wannan batu sai Ilela ta murtuke fuskarta ta dubi Sarki Maharat cikin harara mai nuna tsananin ƙiyayya ta ce, "Inda sata na zo yi ba nan zan shigo ba cikin turakarka, da can baitulmali zan je inda kake ɓoye dinari da lu'ulu'u, zuwa ne na ɗau ranka." Da jin wannan batu sai Sarki Marhat ya dubi dakarunsa da dukkanin hadiman da ke wajen ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta, sannan ya dubi Ilela ya ce, "Laifin me na yi miki kike son ki kashe ni?" Ilela ta ce, "Ka kashe mutum ɗaya jal wanda shi ne kaɗai ya rage min a duniya, Barde Amzat, ni ‘yarsa ce, don haka yau dole ne takobina ta sha jininka." Sarki Maharat na jin wannan batu sai ya sake ƙura mata idanu da kyau, kuma ya bushe da dariya a karo na uku ya ce, "Tabbas ni na kashe mahaifinki, ba don komai ba sai saboda shi ne kaɗai ya san sirrina na dukiyata da kuma sirrin tsarona. Ina tsoron kada wata rana ya ci amanata ya haɗa baki da wasu a raba ni da rayuwata ko dukiyata. Dama na samu labarin yana da ‘ya guda ɗaya, wacce tun tana da shekaru 7 ya ɗauke ta daga cikin birnin Misira ya kai ta can birnin Askandiriya wajen wani gawurtaccen mayaƙi ana ba ta horo na jarumta. Babu irin neman da ban yi miki ba, ke da mayaƙin da yake ba ki horo, amma ban gan ku ba. Akwai wani littafi wanda ke ɗauke da sirrin inda na ɓoye dukiyata da kuma inda sihirin tsaron rayuwata yake a hannun mahaifinki. Har na kashe shi ban san inda littafin yake ba. Kuma bincike ya tabbatar min da cewa ke ma baya hannunki, sai dai babu mamaki kin san a inda yake. Kina da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki sanar da ni inda wannan littafin yake, zan ba ki dukiyar da har ki mutu ba za ta ƙare ba.
Amma za ki bar min ƙasata ko kuma na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Lokacin da Ilela ta ji wannan batu na Sarki Maharat, sai ta ƙara fusata ainun ta ce, "Kai tsohon azzalumi kuma butulu, na san irin bautar da mahaifina ya yi maka. Kuma duk matsayin da ka kai a yanzu shi ne sanadi, domin ya ba ni labarin komai. Abin da ba zan iya tunawa ba shi ne inda wannan littafi na sirrinka yake, saboda ina yarinya ƙarama a lokacin da ya ba ni labarin komai. Ni dai babu sulhu, sai dai kaifin takobi ya shiga tsakaninmu." Kafin Sarki Maharat ya buɗi baki ya ƙara faɗin wani abu, tuni Ilela ta afkawa dakarun da ke kewaye da ita, ta hau su da sara da suka cikin wata irin gagarumar jarumtaka da matuƙar zafin nama. Kafin cikar daƙiƙu 180 ta zubar da su duk ƙasa, ta zubar da su ƙasa. Wasu a mace, wasu a galabaice, wasu cikin jini. Nan take Sarki Maharat ya kama yi mata tafi, sannan ya dube ta ya ce, "Tabbas kin cika jaruma. Sai dai mahaifinki ya yi kuskure da bai samo miki sirrin tsafi ba da za ki iya tunkara ta." Ilela da ta daka masa tsawa ta ce, "Ni ban yarda da tsafi ba, don tsafin naka bai isa ya kare ka daga sharrin takobina ba." Tana gama faɗar haka sai ta nufi Sarki Maharat gadan-gadan tana mai ɗaga takobinta sama da nufin ta sare shi, amma sai ya nuna ta da ɗan yatsansa guda na hagu. Take ta ji ƙasa ta riƙe ta, ta kasa motsawa gaba. Nan fa ta yunƙura iya ƙarfinta, amma ta ji ta kasa yin ko taku ɗaya. Sarki Maharat ya sake ɗaga hannunsa sama, sai takobin hannunta ta dawo hannunsa. Sannan ya dube ta ya bushe da dariya ya ce, "Idan ina son kashe ki yanzu take zan fille miki kai, to amma ba zan kashe ki ba saboda babu mamaki nan gaba dalilin ki na gano inda littafin sirrin yake. Zan kai ki kurkuku ne in ajiye ki. Duk ran da kika tuno inda mahaifinki ya ɓoye littafin nan, zan sake ki na cika alƙawarin da na ɗaukar miki na kyautar dukiya mai yawa, sannan ki bar min ƙasata." Yana gama faɗin haka sai ya tafa hannayensa sau biyu, nan take wasu dakaru su 40 na musamman masu matuƙar girma da ƙwarjini suka shigo cikin turakar ɗauke da sarƙoƙi, suka ɗaure hannayen Ilela da ƙafafuwanta suka fice da ita. A nan za mu dakata, sai kuma lokaci na gaba in Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da sauraron ci gaban wannan littafin. A yi sauraro lafiya.